Alhamdulillah, summa salatu wassalamu sarmadan ala nabi hashimi ahmadan wa alihi wa sahbihi wa tabi'i wa katibi wa sami'i wa qari'i. Summa amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda aka fara wannan shirin tattaunawa a wannan gidan TV na mai albarka na Azahiri TV, muna tare da ɗan uwa Sheikh Muhammad Mukhtar Az-Zahiri dangane da tattaunawa abin da ya shafi matsayi da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da kauce ma faɗawa halaka da dilmewa dangane da abin da ahlul bid'ah suke a ƙoƙarin asasawa na tashin hankali da ɓatawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai, ahlus sunna na gaskiya. Ina ga a wannan zama yau za mu tattauna ne akan wata aya da take cikin Suratul Ahzab, aya ta 57, inda Allah madaukakin sarki yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal ladina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa 'adda lahum 'adhaban muhina. Ga dan wa Sheikh Zahiri, ya kamata malam dan ba mu gudunmawa dangane da wannan aya, sun mai malam ya kamata zai ce ba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ɗan uwa Sheikh Ja'far, kamar da ka faɗa, wannan aya ce mai girma wadda maudu'in ayar shine wannan abu da yake faruwa, magana akan ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wanda in ka lura, saboda girman ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ninke shi guri guda da ɓatanci a gare shi, shi Allah.
Gaskiya ne.
Wannan ne isa a ƙissatul ifki da Allah ya ba da labarin sharri da aka yi wa Aisha, sai ya ce tsarki ya tabbata ga Allah.
Allahu
A wannan gaɓar sai malamai suke maganar, a'a, ai galibi idan aka yi shirka ga Allah ne ko aka tauye wani abu na tauhidi, kalmar subhanak take zuwa. To amma ya a nan gurin? Suka ce ai yi wa Aisha wannan sharrin taɓa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi kuma taɓa manzon Allah taɓa Allah ne.
sallallahu Gaskiya ne.
To kaga haka a wannan ayar ma Allah ya ce innal ladhina yu'dhuna Allah, sai ya ce wa rasulahu, ka gani, sai ya haɗe abu. Ka kalli kuma narkon da yi, sai ya ce la'anahumullahu fid dunya. Allah ya tsine musu fatin a duniya.
Tashin hankali.
Wal akhirati. In Allah ya ga dama sai ya ƙyale su da iya tsinuwar, sai ya ce wa a'adda lahum azaban muhina. Kuma Allah ya yi musu tanadi, bi ma'ana ba fa sai sun mutu sun ji sannan za a fara shirin ya za a yi azabar ba, a an tanadi ta, jira ake su ƙarasu. Kuma azaba kawai Allah ya ma azaba, wannan wulaƙanci ne da tozarci, saboda Allah yana hikaitowa a cikin addu'ar mumine na gari tun daga faɗin Allah a cikin Ali Imrana, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, sai suke cewa rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Shigar da mutum wutar kaɗai an gama tozarta shi. To amma a nan wajen sai Allah ya ce kuma wa a'adda lahum azaban muhina. Allah ya yi musu tanadin, amin, Allah ya musu tanadin azaba wanda shine wutar, sai kuma ya ba ta wata siffa muhina ta ƙasƙanci. Bi ma'ana in ka shiga wuta, da za mutum zai shiga wuta a nuna mar wuta.
In ya ga tozarci da ƙasƙanci da wulaƙanci da masu ɓatanci ga Allah da manzon Allah suke ciki, yana gani zai ga wa'annan tozarcin da suke ciki na daban. Wannan aya, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhina, aya ce wadda kamar yadda na faɗa a farkon lamari take magana akan abin da ake tattaunawa a wannan lokaci, a wannan zamani. Amma tambayar Sheikh shine, menene cutar da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma suwaye suke cutar da Allah da manzon Allah? Idan za ka yi haddin abu, kana da salo daban-daban. Daga cikin salo na yin haddin abu shine ka ba da siffofinsa ta yanda mutum zai ji, eh, lalle wannan siffofin abu ne. A taƙaice za ka iya cewa cutar da Allah da manzon Allah ƙin yin aiki da wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi yake cewa addinu an-nasiha. Sai aka tambaye shi nasiha gawa, sai ya ce lillahi wa li rasulihi. To ƙin yin nasiha lillahi da ƙin yin nasiha ga rasulihi, wannan shine cutarwar. Ka bincika menene nasiha ga Allah, me nasiha ga manzon Allah. To duk abin da ya saba masa, wannan cutarwa ne. To a taƙaice, in kana biye da ni,
Na'am. Na tare da kai, Sheikh.
Duk abin da ya saba wa nasiha ga Allah, nasiha ga manzon Allah, wannan cutar da Allah ne, cutar da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in ka ƙara gangarowa sai ka ga menene zaka iya dunƙule saɓawa nasiha ga Allah da manzon Allah a ciki, sai ka ce ashirku wal biɗa.
Gaskiya ne.
Shirka da biɗa su ne cutar da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Yanzu ko maganar da ake yi ta ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ai biɗa ce kuma shirka. Biɗa ce kuma shirka, saboda za ta fitar da mutum daga addinin Allah. Shi yasa ya zama cutar da Allah da manzon Allah. To sai mu dawo, su waye suke haƙiƙanin shirka da biɗa, suke cutar da Allah da manzon Allah? Kana shiga social media za ka ga su waye. Yanzu ina da wani misali da nake so in buga ma. Yanzu wani clip ne yanzun nan na gan shi. Wasu yara ne matasa suka zauna, irin masu dadan nan ka gansu da suke a kai, wai bayani suke yi na matsayin shehi. Bari mu ji me suke cewa.
Shehi ne yana ƙasan Shehu Ibrahim.
Ya kun faro da duk wani shehi yana ƙasan Shehu Ibrahim. Kaga har shi Tijjanin ma yana ƙasan Shehu Ibrahim.
Kowa shi, duk girmansa. Duniya. Duk girmansa. Kai ba shehi ba, duk duniya da lahira ba a yi saman Shehu Ibrahim ba.
A'udhu billah, a'udhu billah.
Subhanallah. Duk duniya da lahira.
Inna lillahi.
Duk duniya da lahira.
Inna lillahi.
Da annaba da manzanni da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mursalai, kai, subhanallah, shahidai.
Wannan kuma magana fa malam, wani zai ce ma ai ba shehu ne ya koya ma ba, to sai dai mutum jahili.
Gaskiya ne.
Ka koma cikin fi riyadut tafsir a suratu Yunus.
Shi tafsir an kamar shi shehin ne tafsir, ai tafsirin shi ne ko?
Ƙwarai kuwa, tafsirin sa ne shi Ibrahim Inyass.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
An ka koma cikin su tafsirin suratu Yunus, ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukakin sarki, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu
wa kanu yattaqun. Na'am.
Idan ka bi tafsirin da yawa wannan ayar, farko za ga kamar abin arziki, yana magana kamar ta masu hankali. Ko yana tafiya can sai ya maganar me walittaka, suwaye wali, kawai sai ya keta waliyai gida biyu. Sai ya ce akwai waliyai gama gari, 'yan ƙasa, ƙananun waliyai, Akwai kuma manyan waliyai. Suwaye waliyai gama gari, 'yan ƙasa, ƙananun waliyai? Ya ce su ne waɗanda suka siffantu da duk ɗabi'un kirki da dattako da suke cikin Ƙur'ani. In ka kalli wannan, an tambaya Aisha radiyallahu anha me ɗabi'ar manzo Allah, ta ce khuluquhul Qur'an.
Qur'an, gaskiya ne.
Saboda haka annabi yana cikin ƙananun waliyai a wajen Ibrahim.
Astaghfirullah.
Har da lissafowa cewa kamar su haƙuri, kamar su kaza, ya ringa lissafo ɗabi'un annabi sallallahu alaihi a rubuce a cikin period tafsir.
Kuma a rubuce ka Astaghfirullah.
A ƙarƙashin wannan aya da take cikin surat Yunus. Kaga annaba da manzanni gaba ɗaya suna cikin ƙananun waliyai. To su waye manyan waliyan? A can period tafsir yayi dungu, amma ka kuma littafin Jawahirul Ma'ani na shi ogan, zaka tara shi kuma ya fasa baki. An tambaye shi wai waye shehu da muridi ya kamata ya biye koyi da shi. Ya ɗebo bayani ita tiryan tiryan, a ƙarshe ita ga shi ne wanda i zama Allah, Allah ya zama shi.
Astaghfirullah.
Wanda yake ganin komai Allah ne.
Rasulullah.
Wannan wayar Allah ce, wannan mic ɗin Allah ne.
Subhanallah.
To a duniya me cutar da Allah da manzan Allah da ya fi wannan ya kai shi ma ballantana ya fi shi?
Babu Gaskiya babu kai.
To yanzu ka kalli aikin da Shehu Tijjani da aikin da Inyas ya yi, shi ne abin da wa'annan suke maimaita.
Gaskiya ne, inda gashi a rubuce su gani a littafin.
A rubuce yake a littafi.
Malam, kan katse ka. A wata baiwa Allah aka bani, aka zo min da wannan matsala cewa wata baiwa Allah tana naƙuda. Malam, za ta haihu, sai aka ɗauko wai frame na hoton shi Inyasi aka aje a gaban ta, tana naƙuda ta kalli hoton za ta samu taimakon shehu. Wannan ra'ayi aini ke gaya min wannan magana, nace a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Wallahi wallahi, Sheikh Ja'far, da kai wannan magana sai ka tunan wani bawan Allah.
Kai.
Ni ya samu a masallaci na, yake ce mini, "Malam, wani guri kaza da na zauna, wani malami ina zuwa ina ma 'yan tambayoyi. Yau da gobe ya fahimci na saki jiki da shi." Yace wani lokaci da na je mar da matsalata, sai ya ce, "Ka ga, bari in fito fili in gaya ma, idan da kana buƙatar warwarar matsalan nan, kawai kai ta ambatan Inyas, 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 Inyas."
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Inyas.
Hasbunallahu. Wato gaskiya malam, mutanen nan sun yi nisa gaskiya.
A ƙwarai.
Malam, na taɓa gabatar da wani karatu. Ya ina ga zan ƙara kusan maimaitawa ne. Ina bayani dangane da wannan ayat da muka ja cikin suratul Yunus akan maganar waliyai. Sai nake misali, nake cewa na rantse da Allah, akuya tafi Inyasi, ma'ana tabbas ran tashin alƙiyama, don Allah ba zai mata azaba da wuta ba.
Ya ƙwarai kuwa.
Ko babu komai, ita Allah cewa zai kunu turab, ko baka ba ne? Ki zama ƙasa. To shine sai wani ke cewa wai na kausasa, ya zan kwatanta? Na a wannan ai ba ma shi kadai ba. Tabbas ta fi shi tabbas a tashin alƙiyama dangane da
Wani lokacin mala, abin da ya sa wasu suke irin wannan, ba su karanta littattafansu sun ga me suka rubuta ba. Amma yanzu da za ka tambaye shi ka ce mar, da Allah, da akuya da Abu Jahil, wa ya fi tabbas a wajenka in an je lahira?
An yi Lahira.
Zai ce ma akuya.
Akuya.
To kafircin da su Ibrahim ya suka rubuta a littafi, Abu Jahil ma bai Saboda Abu Jahil bai kafirce wa tauhidin rububiyya ba.
Bai ba, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su kuwa hattar rububiyya sun kafirce
Uluhiyya. Allah shirar da mu, malam.
Yanzu akwai abin da ya kai cutarwa kamar abin da wannan lalataccen yaron ɗan Bauchi ya zo ya yi, kuma ya ɗauko To ya ɗauko daga fa littafin Jawahirul Ma'ani, ya ɗauko cewa wai ka karanta Salatul Fatihi, wannan ya fi wanda ladansa ya ninka wanda ya sauke Ƙur'ani sau 6,000.
Wali mai wali mai singlet ke. A'udhu billah, a'udhu billah. Kai, wannan mutane kuma su ne masoya manzon
Akwai wata cutar da Allah da za ka yi, kuma wai su ne masoya manzo Allah da ya kai wannan? To yanzu irin wa'annan, in ka tashi, da wani ido za ka kalle su da wannan ayar? Allah ya ce innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, ya ce la'anahumullahu fid dunya Wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhina.
Yanzu malam, wato kamar misali za mu iya lissafawa ko mu ma'auna da irin wannan sabuwar biɗa da ta cika gari ta takutaha, kaga malam yanzu mata a zo ana rawa da maza ana cakuɗa, ana abin da bai kamata ba, kuma ana nan manzon Allah ne. Wannan malam za mu isa shi kuma cutar da manzon Allah ne?
Cutar da manzon Allah ne.
Jingina manzon Allah ƙazanta.
Yanzu kan yanda kai wannan bayanin, wani ai muna da Hausa maguzawa wanda ba su san annabi ba, ba su san addinin da ya koyar ba, kawai sai suka ga wannan bidiyon. Wannan sun yi sa t-shirt mamansu ya ɗame da jeans, suna rawa, ana runguma jiki, ana kaɗa kaza, ana cewa wannan ɗin manzan Allah, gayin manzan Allah, kaza ɗin manzan Allah.
Inna lillahi.
Sai ka ba su hoton cewa wannan shine abin da annabi ya koyar. Me kai? Ka cutar da Allah, ka cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka shirya da mu, Allah ka shirya da mu malam.
Amin.
Malam.
Kuma ana yi, ana ambatan Allah, ana kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba na manta wata magana da Malam Lawan Ƙalarawi yayi.
Na'am. Allah ya mai rahama.
Amin. Ga wargi ga karatu.
Bayan Allah.
Ike cewa duk wanda ya shiga masallaci ya buga ganga ikira Allah, ya zama kafiri.
Allahu akbar. Malamai masu manya masu kaulasan kenan. Allahu akbar. Allah ya ji kan malam.
Shi wataƙila abin da yake gani, wannan maganar da muke, ai cutar da Allah ne ka buga ganga ka kira shi.
Gaskiya ne.
Abin da ya fahimta kenan.
Gaskiya ne.
Allah kuma yana cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu a'adda, ya sunansa, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban.
Malam, wannan ayat tana da ban tsoro fa. Wato ina ga malam, da malamai za su yi ƙoƙari malam, da mutane masu manufa, wato ko da tafsirin wannan ayar ne da sharhinta, malamai mutane ya kamata su karantar da iyalansu wannan ayar gaskiya malam.
A ƙwarai kuwa. Sosai. Sosai ma.
Dan wannan ayar na tana da muhimmanci a wannan marhalar da muke ta wannan zamanin gaskiya.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, dan ana cutar da Allah, ana cutar da manzon Allah.
Inda yanzu ka gane malam, ni na ƙara fahimtar wani abu gaskiya da na ga wasu abubuwa, wasu rubuce-rubuce da abubuwa da ake dangane da janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, mu aqidan mu shine wallahi ko iyayen mu suka taɓa manzon Allah, wallahi tallahi babu kuma ba za mu ƙyale su.
Sallallahu alaihi A ƙwarai kuwa. Ai ba taɓa shi ba malam.
Malam.
Ba taɓa shi ba, su soke shi ko su yi maɓatanci. In ya ce a yi nan, suka ce a yi nan, shi muke bi, ba ma bin su.
Amma yanzu kaga malam, muna zaman lafiyar mu malam, kawai sai mutane sai su tsokalo wani abu na ƙarya da babu gairi babu dalili.
Ƙwarai kuwa.
Babu gairi babu dalili malam. To wannan kaga na daga cikin cutar manzo Allah, ka zo kana tawa da mutane hankali.
Yanzu irin wannan abin da ka faɗa, akwai wani ce mun aka yi ɗan cikinsu ne ma ike cewa shi fa ya lura hadithin abawai rasulillah babu ma wanda yake so a ringa yin maganar kamar 'yan ɗariƙu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce duk sanda kaga aka ga kaga ana magana, su suka tsokalo ta.
Haka ne.
Kuma haka ne.
Haka ne. Allah ya shirya da
Za ga duk sanda aka zo tattauna ta, su ne suke tsokalo ta.
Allah ya tsare mana imanin mu da mutuncin mu malam.
Amin.
Ina ganin saboda yanayin lokaci, dama dai ita takaitaccen nasiha ce, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu sabati.
Amin.
Allah ya tsare mana imanin mu da mutuncin mu.
Amin.
Allah ya shirya da mu. Ban san malam sai ya ƙarasa mana ko da.
Amin. Ni saƙona na ƙarshe ga al'umma shine su ji tsoron Allah, su kiyaye Allah. Allah ba abokin wasan wani ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma a wajen Allah in an je lahira ba magana ake yi ta wane wa wane alfarma ba, magana ake ta me ka zo. Allah yana ba mu labari: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Sai kuma yake ɗebe mu bayan ya mana wannan gargaɗin a duniya, sai ya ƙara ɗiban mu, sai ya kai mu lahira. Sai yake nuna mana gafa wanda suka yi ɓarna can an ba su littafinsu, suna kuka, suna mali hadhal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kaga yana tabbatar ma da waccan magana da tun a duniya aka gaya ma, kuma aka yi ma nasiha: inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula.
Gaskiya ne.
Duk Allah zai yi mana hisabi. Allah nake roƙo ya shiryar da mu, kuma nake wa mutane nasiha su kiyaye. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha.